Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Karatu mai taken koyawa Kabiru Gombe karatu a game da ya ce ke ƙara fitowa yana hana a yi tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda yake cewa haramun ne kada a yi tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da kuma wani rashin kunya da yi wa wani babban malamin addinin Musulunci wanda ya yi jika da kaka, ya yi jika da kaka da shi, wanda ya je ya nuna ya ce shi jahili ne da sauran maganganu da ya faɗa. In Allah ya yarda, a yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV za a ji wannan zazzafan raddi daga ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Suleiman Sheikh Gambo. A yi sauraro lafiya.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ahlillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ga mun ɗaura topic a sama na cewa raddi zuwa ga Kabiru Gombe da ya ce ba a tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a kamun kafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya kira wanda ya rubuta littafin Alburda da cewa shi jahili ne. To wannan shine abin da za mu warware cikin ikon Allah, cikin yardan Allah, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su wahabiya a koda yaushe su sun tafi akan cewa ba a kamun kafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kullum wannan shine aqidan su. Su ba su yadda ana iya kamun kafa da manzo Allah ba. Shi kuma Imam al-Busiri abin da yake cewa, ya akramal kalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi walam yadhiqa rasulallahi jahuka bi izal karimu tahalla bismi muntaqimi fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lawhi wal qalami. Sai Kabiru Gombe sai ce wannan abun shirka ne, kafirci ne. To abin da za mu yi magana akai guda biyu ne. Na farko, shin ana kama kafa da manzon Allah? Ana kamun kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tunda shi Imam al-Busiri yana magana ne akan abin da ya shafi lahira. Ranar lahira yake magana cewa shin za a kama kafan manzon Allah? Zai yiwu a kama kafan manzon Allah ranar lahira kenan. To ya ce duk wanda yake nufin cewa duk wanda yake da wannan aƙida kafirci ne. Dan taɓa fuska abun nan kaɗan, danna kan wannan play ɗin muji zare wannan abun. Danna kan play ɗin ya fito. Shikenan, mai daban kawai. To, a duka dai game da tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, game da kamun kafa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata ya ce walam yadhiqa rasulullahi jahuka bi izal karimu tahalla bismi muntaqimi ya akramal khalqi mali man aluzu bihi. Ya kai ya mafi girma a halitta, mafi alkhairin halitta, mali man aluzu bihi, banda wanda zan kama kafa da shi ya rasulullahi sai kai, banda wanda zan fake da shi sai kai, siwaka sai kai. To wai menene laifi a cikin wannan abin da Imam al-Busiri ya faɗa? Ai ba wai Imam al-Busiri ba, yana magana ne akan idan lahira aka tashi ranar lahira, idan Allah ya zo da shi da wannan mala'ikun kamar yadda faɗa, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma izin bi jahannam yawma izin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. To idan aka zo wannan rana za a tsaya, za a yi dogon tsayuwa ta yadda babu wani daga cikin mala'iku ko babu wani daga cikin annabawa ulil azmi ko da wasu daga cikin mala'ikun annabawa wanda suke mursalai wanda za su iya zuwa wajen Allah. To malamai ne za su ce, me haka za mu yi ta tsayawa mu je gurin annabawa? Ya fara zuwa wajen Annabi Adamu. Kamar yanzu gashi, bari mu karanta muku hadisin Turmuzi, ku ji yanda abin zai kaya ranar lahira. Wannan littafin sanar Turmuzi ne, sufuli ne na sufuli na 5 a shafi na 99, hadisi mai lamba 3159. Abinda hadisin yake cewa, haddasna ibn Abi Amrin haddasna Sufyan an Ali ibn Zaid an Ali ibn Zaid ibn Jad'an an Abi Nadrata an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An samu hadisin daga sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shine Abu Sa'id al-Khudri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana sayyidu waladi Adama wala fakhra. Ni ne shugaban ƴaƴan Adam, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana sayyidu waladi Adama yawmil qiyamati wala fakhra. Ni ne shugaban duk wani ɗan Adam, ni ne shugaban shi ranar tashin kiyama. Ni ne zan kasance ni ne shugaban shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa biyadi liwa'ul hamdi, tutan nan na yabo wanda za ɗauka a yabi Allah da shi a ranar tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana hannuna ne, ya ce wala fakra, kuma babu alfahari a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma min nabiyyin yawma izin, babu wani annabi a wannan ranan. Wannan ranan babu wani annabi. Duk wanda ka sani daga ranan, dama su annabawa fa barkaji suna amsa sunan annabawa ne matukan annabi baya nan. Amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam na nan, to idan ka kira Annabi Musa da annabi ma ba zai amsa ba. Idan ka kira Annabi Isa, annabi Isa, annabi na zaune wajen, wallahi ba zai amsa ba. Idan ka kira Annabi Ibrahim da annabi, wala annabi na zaune wajen, wallahi ba zai amsa ba. Saboda ga mai abun dama dukkan su kaman an ba su riko ne su riƙe wa manzo Allah, amma asalin sirrin annabta tana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa ma min nabiyyin yawma izin, babu wani annabi a wannan ranar wanda ya isa ya amsa sunan Annabi Adamu. Wani zai ce ai ga ana magana ga baban shi Annabi Adamu, to shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Adama wa man faman siwahu illa tata liwa'i. Adamu da duk wanda yake ƙarƙashin Annabi Adamu. Adamu ba shine halitta a ɓangaren mutane na farko ba, to daga wanda zai zo a jinsin Adam gabaki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana karkashi na ne, tata liwa'i, yana ƙarƙashin wannan tuta. Inji a wani ruwa yana cewa ta ya ce Adamu wa man tatahu tata liwa'i. Adamu da duk wanda yake ƙarƙashin Annabi Adamu suna ƙarƙashin tuta na ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakra. Ni ne farkon wanda ƙasa zai fara budewa. Idan ƙasa ta buɗe, ni zan fara fitowa. Saboda a lokacin kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka, idan an nike ƙasa ba komai, an nike ta ba komai, fili ne kawai. Allah zai ce mala'ika Jibrilu taso min annabi. Zai ce ya Ubangiji, ai ban san ina ne kabarin annabi ba. Zai ce ka duba, ka saki idanka, ka duba ka gani ina ne ka ga haske ya tashi tun daga ƙasa ya tokara hantan sama. Mala'ika Jibrilu zai sake ido yana kallo, sai ya hango haske ya tashi yana tafiya sai ya tokara hantan sama. Sai Allah ce to wannan shine kabarin manzo Allah. Ana zuwa za a samu, yana zuwa zai ce ya Rasulallah, annabi zai ce labbaika, zai tashi ya karkada kura, ya karkada kura, ya sa hulla asin da asin, yayi kwalliya, ya caba ado, alaihi salatu wassalam, yayi kwalliya. Zai ce wannan wace irin rana ce ya Jibrilu? Sai ce wannan ranan nadama ne, ranan asara ne, ranan kaza ne, ranan kaza ne, ranan kaza ne. Zai bashi labari saboda lokacin ba komai, komai babu. Idza dukkatil ardu dakkan dakka, gashi an ninnike kasan, an dandake ta, babu la tara fi haqi wajen wala amta, ba abin da zaka gani, kawai fili ne kawai. To a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi za a fara tashi. Shine manzo Allah ce ni ne wanda ƙasa zai fara tsagewa, wanda zan fara tashi, alaihi salatu wasalam. To daga nan ne fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa yafza'un nasu salasa faza'atin, mutane tsoro zai kama su, tsoro hankalin su zai tashi, wannan daban, wannan daban, kowa da irin kalan nasa tsoron. To daga nan ne mutane za su fara zuwa.
Fayatuna Adama fayaquluna, sai su fara zuwa wajen Annabi Adamu. Anta abuna Adamu fashfa lana ila rabbik. Kai ne babanmu fa, kai ne uban mutane. Roƙi Allah ya yafe mana, roƙi Allah ya mana hisabi, kowa ya je gidansa, mun gaji da wannan tsayuwa. Adamu zai ce inni aznabtu zamban, haƙiƙa na aikata zunubi, zunubi kuwa na aikata zunubi, zunubi da yawa, in ji Annabi Adamu. Ya ce uhbitu minhu ila al-ardi, wanda dalilin wannan zunubin da na aikata har Allah ya sanadi Allah ya watso mu wannan duniya, na sauko daga aljanna, na bar aljanna saboda na yi wa Allah laifi, saboda na yi wa Allah laifi. Walakin itu ila Nuha, ku tafi zuwa wajen Nuhu, ku tafi wajen Nuhu, ku koma wajen annabi Nuhu. Kaga Annabi Adamu ya nuna ba zai iya ba kenan. Sai a jo fa ya tuna Nuhan, sai su zo wajen, sai mu zo wajen annabi Nuhu, fa ya kulu da sai mu ce ya Nuhu, kai ne annabin Allah Nuhu, kai ne kaza, kai ne kaza, roƙi Allah ya mana hisabi. Sai ce kai, ni ai ba zan iya tinkaran Allah a yau ba. Me yasa? Yace inni da'autu ila ahli al-ardi da'autan fa uhliku, haƙiƙa na yi addu'a ga mutanen ƙasa aka halakar da su. Wanda yake cewa inni da'autu qaumi laylan wa naharan falam yajidhum du'a'iya illa firara wa inni kullama da'awtum litas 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 menene litas litas menene litastaghfira lahum ja'alu asabiyahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru istikbara summa inni da'awtuhum jahara summa inni alatu lahum wa asartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil. Wannan dai ya ce yayi addu'a saboda lokacin da ya kira mutane shekara 950 yayi addu'a mutane suka ki, kuma Allah ce daga yau ba wanda zai ƙara imani sai wanda dama yayi imani. Yace a to Allah rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, Allah duk halaka su. To wannan addu'an sai Allah ya sako tufan, sai Allah sai ya sako ruwan tufanu gabaki ɗaya, sai aka halaka duniya. To wannan addu'an da Annabi Nuhu yayi shine yake cewa ni ne fa na yi addu'a Allah ya halaka bayin Allah, saboda haka ba zan iya tinkaran Allah ba. Walakin izhabu ila Ibrahima, ku tafi zuwa wajen Annabi Ibrahim. Fa ya tuna Ibrahima, sai mutane su tafi wajen Annabi Ibrahim. Fa ya kulu, sai su ce, shi kuma Ibrahim sai ya ce, idan aka samu Annabi Ibrahim, kai annabin Allah ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kai ne Khalilullahi, ka roƙi Allah. Sai ya ce, Annabi Ibrahim sai ya ce inni kazzabtu salasa kaziban, haƙiƙa na yi ƙarya ƙarairayi guda uku, saboda haka ba zan iya tunkaran Allah a wannan tsakani ba, ba zan iya tunkaran Allah a wannan tsakani ba. Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma minha kazibatun illa ma halla biha an dinillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin da Annabi Ibrahim ya faɗa cewa yayi ƙarya ba ƙarya ba ne, yayi abu ne dan ya tsare addinin Allah da addinin waɗancan mutane, wannan abun ba ƙarya ba ne. Sai ya ce walakin itu ina mu, ku tafi zuwa wajen Musa, ku je ku samu Annabi Musa. Sai a tafi wajen Annabi Musa, fa ya tuna Musa, sai a zo a samu Annabi Musa. Musa kuma fa ya kulu, sai ya ce inni qad qataltu nafsan, haƙiƙa ni fa na kashe rai, ba zan yi aikata komai ba. Walakin itu Isa, ku tafi zuwa wajen Annabi Isa, ku je ku samu Annabi Isa. Fa ya tuna Isa, sai ya je a samu Annabi Isa. Fa ya kulu, shi kuma Annabi Isa ya ce inni ubitu, haƙiƙa fa ni an bautata mun, ai duk waɗancan ma nasu wasa ne, ni fa bauta aka mun, min dunillahi, koma bayan Allah. To Annabi Isa ya za mu yi a wannan ranan? Ya ce itu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ku tafi wajen Annabi Muhammadu, ku tafi wajen Annabi Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ya tuna ni, sai su zo su same ni, sai zo same ni. Wato abin da duka wannan abin da ake nuna shine ranar lahira idan Allah ya yi wannan tajallin da wannan sunansa na almuntaqimu, wanda babu wani mala'ika wanda ya isa ya tinkari Allah a wannan tsakani, ba wani mala'ika da ya isa ya tinkari Allah a wannan tsakani, ba wani mutum da ya isa ya tinkari Allah, wai dan Allah ya gwada su, ya gwada muhimmancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai a fara da Annabi Musa, a fara da Annabi Adamu, a zo kan Annabi Ibrahim, a zo kan Annabi Musa, a zo kan Annabi Nuhu, haka dai duk annabawan nan su ce ba za su iya ba. Ana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Yau ai ranar dama ta wace, yau ranar ta wace, ina masu ganin cewa ba za a kama kafa da ni ba. To wannan shine abin da Imam al-Busiri yake cewa ya akramal kalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil ammi walam yadhiqa Rasulallahi jahuka bi izal karimu tahalla bismi muntaqimi. Ya Rasulallah, A wannan ranar da za a yi wannan tashin hankali, yau mafazul akbar, to ya Rasulullahi, ni fa da kai nake fakewa. Ya Rasulullahi, ka ishe ni. To ai yanzu kai kana ganin akwai wanda zai fake da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba zai fake da manzan Allah ba a wannan ranar kuma ya samu tsira? Ba zai yiwu ba. Duk wanda bai fake da manzan Allah ba a ranar lahira ba zai samu mafita ba. Shine abin da Busiri yake faɗa, walam yabiqa rasulullahi jahuka bi. Yace alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zai tozarta ba ga duk wani masoyinsa. Alfarmarka da kai mun ya rasulullahi ba zai taɓa tozarta ba. Izal karimu tahalla bismu muntaqimi. Idan Allah subhanahu wataala yayi tajalli da wannan sunan nasa na almuntaqim, ba wanda ya sai tinkari Allah. Za a tsaya shekara 10 ne, shekara 20 ne, 30 ne, 40 ne, 50 ne, adadin ila abin da Allah ya ga dama. Amma ba wanda ya san adadin shekarun da za a tsaya. Ko ba wanda ya sai ya samu Allah, Allah ya yi kaza, Allah yi mana kaza. To daga lokacin ana zuwa ana samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana samun manzo Allah zai ce to dama yau ranar namu ne. Zai tashi ya je ya sujada. Allah ce ya Rasulullahi, yau fa ba ranar sujada ba ne, irfara saka, dago kanka, dago kanka. Yace wasal tuda, ka tambayi abin da kake so, tuda amma baka duk abin da kake so Rasulullahi yau ka faɗa, Allah zai maka. Dama ka sallah ga mishi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai baka, zai baka har sai ka ce ya ishe ni ya Ubangiji. Yace ishfa tushaffa, ya Rasulullahi nemi ceto a baka. Duk ceton da kaga dama, wanda kaga dama ka cece shi, yau ranar dama taka ce. Kiyaman ba an yi ne dama saboda manzo Allah, dan a ce, dan a ga waye yake son annabi, dan a ga waye baya son annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Allah sallallahu alaihi zai ga mishi tashi ka daga kanka, yau rana ce ta ka faɗi abin da kake so a baka. Wa qul ya Rasulullahi, faɗa yusma liqaulika, kuma za a ji zancenka. Ni ne mai jin zancen yau, gani ga ka Rasulullahi, faɗi me kake so in maka. To daga nan ne fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Ubangiji ceto, ceto, ceto. Shine abin da Busiri yake magana. Abin da Busiri yake magana, ya akramal kalqi maliman aluzu bihi, ni ban da wanda zan fake da shi sai kai. Ha, to fakewa da annabi ranar lahira laifi ne? Akwai wanda in bai fake da manzo Allah kana ganin zai shiga aljanna a wannan ranar? Akwai wanda in bai fake da manzo Allah kana ganin zai shiga aljanna a wannan ranar? Ai babu. Kana ganin ga Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Adam, kai da duk annabawan ma, kai da mala'iku ma, da manzan Allah suke fake a wannan ranar. Sai da annabi ya buɗe ƙofar ceton, sannan aka fara ceto. In ba ka ba, ba wanda zai motsa, haka za ci gaba da tsayuwa, sai annabi ya buɗe, sai ya motsa sannan a motsa, sai ya tashi sannan a tashi, sai ya tafi sannan a tafi, in ya tsaya sai a tsaya. Alaihi salatu wassalam. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Imamul Busiri yake cewa to ni ma fa tunda na ga inda manya suke fakewa, to ni ma fa na fake da kai. To shi Kabiru ya ce wannan abun shirka ne. To menene a cikin shirka? Maliman aluzu bihi, banda wanda zan fake da shi. Fakewa da manzo Allah, duk wanda bai fake da manzo Allah ba kana tunanin zai shiga aljanna? Duk wanda bai fake da manzo Allah ba. Ga wani a Isa da Ibn Kasir ya kawo a cikin littafinsa tafsirin Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan aya, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfara Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Ya Rasulullahi, ka gaya wa al'umma walau annahum izzalamu anfusahum. Ya Rasulullahi, ina ma idan bayi sun zalunci kansu, da ma dai ina ma a ce idan sun zalunci kansu su gane wani abu, me za su gane? Ya Ubangiji ce su zo wajenka ya Rasulullahi. Walau annahum izzalamu anfusahum, ya ce ja'uka, su zo wajenka, fastaghfirullah, ka roƙi Allah, wastaghfara lahum rasul, sannan kuma su roƙi kai, su roƙe ka kai ma ka roƙa musu Allah. Lawajadullaha tawwabar rahima, da za su samu Allah tawwaban, mai yawan karɓan tuba, siga mubalaga, mai yawan karɓan tuba, sannan rahiman, mai yawan rahama, mai yawan afuwa, mai yawan kai da kai, mai yawan kau da kai, amma a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wani kissa da ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir. Ga tafsirin Ibn Kasir, wannan shine tafsirin Ibn Kasir. Ga wani kissa Na Imamul Utubi wanda ya kawo wannan kuma kissa ne mashahuriya. Yanda kissan yake, Imamul Utubi yace kuntu jalisan inda kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina zaune a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa jaa arabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya zo, fa qala, sai yace assalamu alayka ya rasulullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya jakadan Ubangiji. Yace samitu anna Allah yaqulu, naji haƙiƙa naji Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ya rasulullah, naji Ubangiji ya ce da dai duk wanda yake ya zalunci kanshi, ma'anan zalunci duk ka je ka aikata laifi, ka je ka yi abun da ba shi, in dai matukan ba shirka kai ba, in dai matukan ba hada wani da Allah kai ba, to duk laifin da kai ka zo wajen manzon Allah. Wannan ba kamun kafa bane? Ku zo ku kama kafan manzon Allah, annabi kuma ya kama kafan Allah, shikenan magana ya kare, an gama. Sirrin fa karɓan tuba da wanda tuban da ba wahala, ka zo wajen manzon Allah ne. Wannan Qur'ani muke karantawa. Imam al-Utubi yace ya Rasulullahi, naji Allah ya faɗi wannan a haƙƙinka. To ya Rasulullahi, gashi yanzu baka nan, gashi yanzu baka nan, kai wafati. To amma Rasulullahi, na zo kabarinka saboda kai ya Rasulullahi rasuwanka ba irin rasuwan bane. Na zo yanzu na san kana ji na. Balaraban ƙauye ne yake faɗan wannan magana, shi Imamul Utubi yana gefe yana ji. Balaraban ƙauyen ya ce ya Rasulullahi, na zo yanzu gashi baka nan, to amma ya Rasulullahi na san kana nan saboda kai rasuwanka ba irin namu bane, kuma na san kana ji na. Yace wa qad ji'tuka ya Rasulullahi mustaghfiran li zambi, na zo wajenka ina kamun kafa, ina kamun kafa, mustaghfiran, ka roƙi Allah ya gafarta min zunubi na, mustashfi'an bika ila rabbik, ya rasu ila rabbi, ka nemi Allah ya baka ceto na Rasulullahi, kai ka cece ni. Wannan balaraban ƙauye nake gaya mu, kuma wannan yana faɗa a kabarin manzon Allah ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Bayan manzon Allah yayi wafati, sai balaraban ƙauye nan sai ya raira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waƙa, sai ce ya khaira man dufinat fil qa'i a'zumuhu fadaba bihinna alqa'u wal akamu nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. Bayan ya gama tawassuli da manzon Allah, ya gama kawo kukan manzon Allah, ya gama kama kafan manzon Allah. Bayan ya gama kama kafan manzon Allah, wannan yana cikin tafsirin Ibn Kasir, gashi nan. Tafsirin Ibn Kasir a ƙarƙashin fassaran wannan aya, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima, yana ƙarƙashin wannan tafsirin. Shine yake cewa bayan ya gama kamun kafa da manzon Allah ya zo, kuma abin da zai baku mamaki, ba fa manzon Allah ne yake raye ba, ba manzon Allah ne yake raye ba, a manzon Allah ya riga da yayi wafati, kabarin annabin ya zo, kabarin annabi ya zo, da ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake kamun kafa, yake cewa ya Rasulullahi, naji Ubangijinka ya ce duk wanda ya zo wajenka, to ya Rasulullahi yanzu na san kai wafati, amma ni ma dai gani na zo wajenka ya Rasulullahi, na zo a gafarta min zunubaina, a yafe min zunubaina, ya Rasulullahi ka roki Allah yayi. Shikenan mutumin nan sai ya rera wa manzon Allah waƙa, yake cewa ya khaira man dufinat fi turbi a'zumuhu, ya fiyayyan wanda aka binne shi a bayan ƙasa, ya fiyayyan wanda aka binne shi a cikin turbaya, ya fi duk wanda aka binne, duk wanda aka binne ba fa kamar manzo Allah, wanda kasusuwansa aka binne, ya kai man dufina fi turbi a'zumuhu, yace fadaba bihi fadaba min dibihin alqa'u wal hakam, sai sassa ta ko'ina, ta ko'ina gabas da yamma sai ɗauki kamshi da kamshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sasanni ta ko'ina yayi haske, ya tashi yana bula saboda albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kwance a cikin wannan ƙasa. Sai wannan bararaben ƙauye sai ya ce nafsil fida'u liqabrin anta sakinu, nafsi zuciyata alfida'u na bada shi fansa liqabrin anta sakinu, ga kabarin da kake kwance. Raina, ma'ana ya Rasulullahi ba wai kai ba ma, raina na bashi, na bawa kabarin ka fansa, raina na bawa kabarin ka fansa, in ji wannan balaraban ƙauye. Nafsil fida'u liqabrin anta sakinu, sai ce fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. La ilaha illallah. Wannan kabari fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam, Yana da duk abin da ka sani na alkhairi, ya tattaro dukkan wani abin alkhairi, duk wani abin alkhairi da ka sani in ka zo nan kabarin kurewa ne, zaka samu abin da kake nema. Wanda su a aqidan su ma, ka je ka ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shirka ne, wannan kafirci ne. To yanzu ga wani balaraban ƙauye ya zo ya ziyarci kabarin manzo Allah, kuma ga Ibnu Kasir, Ibnu Kasir kuma Ibnu Kasir ɗin nan ma malamin ku ne, ɗaya ne daga cikin almajiran Ibnu Taymiyyah, ɗaya ne daga cikin wanda suke bin tafiyan Ibnu Taymiyyah, kuma gashi ya kawo a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wannan aya. To bayan mutumin nan ya gama ya fita, summan sarafa al-arabiyu, sai wannan balaraban ƙauye sai ya fita. Sai Imamul Utubi ya ce fagalabatni a ainiya, sai ido na yi rinjaye ni, ma'ana sai na yi bacci, bacci sai ɗauke ni. Balaraban ƙauye na fita sai na kwanta sai na yi bacci. Ya ce fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil nawm, kawai sai na ga manzo Allah, inji Imamul Utubi, ya ce sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin bacci na ya zo min. Ya ce ya Utubi, ya kai Imamul Utubi, ilhaqil arabi, je ka samu wancan mutumin, wancan balaraban ƙauye. Ya ce fa bashirhu, ka mishi bishara, annallaha qad gafara lahu, haƙiƙa Allah ya gafarta mishi, haƙiƙa Allah ya gafarta mishi. An kama kafan, ba wai yanzu ma ba wai maganar manzon Allah ba, a kabarin annabi, kabarin annabi, an kama kafa da kabarin annabi, an zauna an yi tawassuli da kabarin annabi. Allah ya gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa Imamul Utubi, ka gaya wa balaraban ƙauye Allah ya gafarta mishi, bukatunsa kuma sun biya. Saboda me? Ya kama kafa, ya kunkwasa gidan da ake budewa, ya yi sallama a inda ake amsawa, ya yi magana a inda ake ji, ya nema a inda ake bayarwa. Shine manzo Allah, shine manzo Allah, ya nema a inda ake bayarwa. To saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka je wajensa neman wani abu, neman kamun tawassuli da manzo Allah, kai ba wai manzon Allah ba, kamar yadda wannan balaraban ƙauye yayi, ya je kabarin manzo Allah, yayi tawassuli da manzo Allah, kuma bukatansa suka biya, har annabi ya ce a gaya mai an Allah ya gafarta masa. An tambayi Ibn Taymiyyah, an tambayi Ibn Taymiyyah, malamin ku, tunda ku ba ku da malamin da kuke ji da shi sai Ibn Taymiyyah. In an ce Ibn Taymiyyah ya ce, magana ya ƙare. To Ibn Taymiyyah naka, Kabiru, Ibn Taymiyyah naka ya ce an tambaye sa dangane da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kabari na manzon Allah, ya hukuncin, ya kake ganin kabarin girman manzon Allah? Shin kabarin girman kabarin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam, kana ganin akwai wani abun da ya kai kabarin manzon Allah girma? Sai ce to ni ma zan gaya muku abun da na ji daga wajen malami na, ni ma zan gaya muku, in ji Ibn Taymiyyah, ya ce ni ma zan gaya muku abun da na ji daga wajen malami na. Sai ce malami na ya ce, malamin Ibn Taymiyyah ya ce an tambaye shi irin wannan tambayin da kuka mun, ya ce malami na an masa irin wannan tambayin da kuka mun akan game da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kake ganin kabarin manzo Allah? Kana ganin akwai wani waje, ko kana ganin da Ka'aba da kabarin manzo Allah wanne yafi girma? Sai malamin Ibn Taymiyyah sai ya ce wannan bayani da zan muku na ja bakin malami na, wannan kuma yana cikin littafin Ibn Taymiyyah, Al-Qa'idatu Jalila fi Tawassul wal Wasila, yana cikin littafin. Sai ce wai kuna nufin kabarin manzo Allah in aratta wa huwa biha, wai kuna nufin kabarin annabin kuma annabin na kwanciya cikin kabarin? Kuna nufin kabarin annabi kuma annabi yana kwanciya cikin wannan kabari? In aratta wa huwa biha, kuna nufin ga kabarin kuma annabi na ciki? Yace to wannan waje ba inda ya kai shi daraja. Waye ke maganan Ka'aba? Wannan inji Ibn Taymiyyah ne, inji Ibn Taymiyyah haka ya faɗa. Waye ke maganan Ka'aba? Yace lal arsh, ya ce kabarin annabi, annabi na cikin kabarin yafi al'arshi daraja. Yace walal kursi, yafi kursiyu. Yace walal jannatul adin, tafi aljanna daraja. Walal aflak, tafi falakai daraja. Duk wani abun da ka sani mai girma ne, wai bigire ne ko waje ne wanda za ka kwatanta wannan girman wajen da kabarin manzo Allah, to kabarin manzo Allah in annabin na kwanciya cikin kabarin, gaba yake da wannan kabarin, gaba yake da shi. In arata wa biha, kana nufin annabi na kwanciya cikin kabarin, to ba wanda ya fi shi, ya fi Ka'aba, ya fi al'arshi, ya fi kursiyu, ya fi kaza, ya fi lahu, ya fi wane ne, ya fi aljannan ma da kake tutiya da shi. Kabarin annabi ya fi shi.
Kai turbayan kabarin annabi ya fi aljanna. Turbayan kabarin annabi, kai turbayan da annabi ya taka, ƙuran ya tashi, wannan ƙuran tafi aljanna daraja. Sai aka tambaye shi, to me dalilin da yasa ka faɗa ka? Yace li anna bil hujrati jasadan. Saboda a cikin wannan kabari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani gangan jiki. Akwai wani gangan jiki. Yace law wuzina bil kaunaini la rajjaha. Idan za ku kwatanta wannan gangan jikin na manzo Allah da duniya da lahira, to wannan gangan jikin sai ya rinjaye shi. Wannan gangan jikin sai ya rinjaye shi. To wannan gangan jikin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wannan balaraban ƙauyen yaje tawassuli da manzo Allah. Yake kamun kafa da manzo Allah. Irin abin da Imam al-Busiri da yake yi. Shi fa manzo Allah dama sai an kure ka rasa yanda zaka yi, sai ka tunkari manzo Allah. In ka rasa yanda zaka yi, duk abin da ya dame ka, in ka kure to ka zo wajen manzo Allah, shine mai biyan buƙata na ƙarshe. Ka kure duk abin da ka zo da shi, wa fi kulli khairin jumlatan balagal mada. Duk abin da ka sani na alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine number 1. To idan ba kama kafan annabi ba a ranar lahira, a kama kafan wa? Idan ba kama kafan annabi ba, to a kama kafan wa? Kafan waye kamata mu kama? Da waye kamata mu yi tawassuli? Da waye kamata mu yi tawassuli ba da manzo Allah ba? To menene laifi? Imam al-Busiri ya ce ya akramal kalqi mali man aluzu bihi siwaka. Ya kai kuma abin da zai baku mamaki, sun ce littafin Alburda gaba ɗayan ta shirka ne. Haka suka ce. Littafin Alburda baiti 160 ne. Abiyatuha qad atat 60 ma'a mi'atin. Baiti ne 160. Amma duk a cikin baiti 160, baiti 160 ba shirka ba kafirci, sai ya akramal kalqi mali man aluzu bihi siwaka. Duk cikin Alburda babu kafirci sai wannan. A kaddara a ce ma a bar shi a sallama taslimi jadali, a ce eh haka ne. To ragowar baitocin fa? Haba jama'a, ga me yawa ga kaɗan, wanne ne a tunaninku kuke ganin cewa yafi dacewa ƙyale? Wannan da yawa ne, wannan kaɗan. Ai ko ina da yawa shekirin jayan kaɗan. Idan misali a ce Imamul Busiri yayi kuskure, a ce misali taslimi jadali, a ce yayi kuskure, a ce yayi kuskure a wannan baiti da ya faɗa, ya akramal kalqi mali man aluzu bihi, a bar shi a yayi kuskure, a bar shi a yayi kuskure, amma taslimi ne jadali. To ragowar baitocin fa? Baiti ɗaya kawai sai ku ce duk littafin Alburda, duk littafin Alburda kafirci ne a ciki, saboda ƙiyayyen annabi kawai, saboda ƙiyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ake gaya wa Ibn Taymiyyah irin wannan magana, irin wannan maganan Ibn Abdul Hadi Al-Maqdisi ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Uqud ad-Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ya kawo irin wannan baiti a can ƙarshe ƙarshe, yana cewa walakinnani abghi ridallahi khaliqi wa arju bihi gufrana zallata muznibi. Ina nema, walakinnani abghi ridallahi, ina neman yardan Allah, sannan wa arju bihi, ina ƙauna, ina ƙauna bihi da albarkan Ibn Taymiyyah, gufrana zallata muznibi, a yafe mun zunubaina. In kana so a yafe maka zunubanka a wajen wahabiyya, sai ka koma waje, sai ka da Ibn Taymiyyah za ka kama kafa ba da annabi ba. In kana so ka je lahira, idan kana so ka je lahira ka zauna lafiya ka shiga aljanna, to ka je wajen Ibn Taymiyyah. Wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan, Allah ka sanya Ibn Taymiyyah ya zama tattali a wajena. Shi Busiri ya ce ba shi da wanda zai fake da shi sai manzon Allah. Su kuma wahabiya a aqidansu ba wanda za a fake da shi sai Ibn Taymiyyah. Yana cikin littafin su Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam. Kun ji sunan littafin? Lu'alu'al lafazi, tsararrun lu'alu'al lafazi a cikin darajojin Shaykhul Islam. Suna kiran Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam. A cikin darajojin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan baiti su ne na ƙarshe ƙarshe. Walakinnani abghi ridallahi khaliqi wa arju bihi a gufrana zallata muznibi. Ina roƙo, ina kamun kafa albarkan Ibn Taymiyyah a gafarta mun laifukan da na aikata. A yayin da manya-manyan bayin Allah suke nema su kama kafa da manzo Allah, su kama kafan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Su je wajen manzo Allah su zauna. Su kuma yanzu wannan maganan wallahi inda Ibn Taymiyyah ka gayawa Kabiru Gombe bare fito ya ce wannan maganan ba haka ba ne. Wallahi wannan maganan inda akan Ibn Taymiyyah ka faɗa, ai an faɗa akan Ibn Taymiyyah, kun ji ya ce shirka ne? Kun ji ya ce shirka ne? Kun ji ya ce bid'a ne? Kun ji ya ce bata ne? Littafin ne ba su da shi? Kuna da littafin, muna da shi. Kuna da littafin, muna da shi. Al-Uqud Durriya, in babu ma akwai a kasuwa, kun san da littafin, ku je ku ɗauko ku buɗe ku karanta ku ce waɗannan abun shirka ne. Kai, akwai wani baiti da suke cewa Ibn Taymiyyah, anta ruhul wujudi fi asrikal ana wa qalbul wara wa ainuz zamani. Suka ce wai Ibn Taymiyyah anta ruhul wujudi, kai ne rai na samuwa gaba ɗaya, duk wata samuwa ta samu ne da albarkacin Ibn Taymiyyah. Mu kuma mun san manzo Allah fa huwa mirabul wujudi wa wujuha. Shi manzo Allah mu a wajen mu manzo Allah shine fiskan samuwa, shine ran samuwa, ta jikin sa ma aka samu samuwa. Mu aqidan mu kenan. To amma su kuma aqidan wahabiyya, a'a, ba a wajen manzo Allah ba ne, babu, babu, a wajen Ibn Taymiyyah ne. Daga wajen Ibn Taymiyyah ne aka samu. Ku fahimci yadda abun yake. Su ƙiyayyar annabi ne, duk wani abun da ya danganci annabi, duk wani abun da ya biyo ta kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su a lokacin suke adawa da wani abun, ba sa san shi. Duk abin da ya danganci manzo Allah, yanzu an ce a kama kafan annabi ran lahira a zauna lafiya a shiga aljanna, sun ce wannan abun shirka ne. Har yana kiran Imam al-Busiri wai jahili ne da ya ci shinkafa ya koshi. Wai da ya ci shinkafa ya koshi. Baran sa abin nan ku ji shi da kyau. Baran kunna muku abin da Kabiru Gombe ya faɗa don ku ji shi da kyau. Gane cewa mu ba sharri muke masa ba, abin da ya faɗa ne mu ƙara maimaitawa don ku ji. Abin da ya faɗa akan Imam al-Busiri, ya ce shirka ne, sannan kuma sai ya ce wannan abun bid'a ne, kafirci ne. Kafirci ne. Duba mun ya setu, fiska abun ya fita? Eh?
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ana gani? Abin da ya kawai ana gani?
Sanda ya sha girki sai ya ce, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadithil amami. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami.
Okay.
Ana karanta wannan maulidi ko ba karanta? Kai, ina malaman aqida, shirka ce ko ba shirka ba ce? Da Allah malami ne ya rubuta alburda? Wallahi jahili ne. Wani dan amore ne kawai, wani dan bambadanci ne ya rubuta ta. A takbir. Sautul hikima ya ce a ƙara minti 30. Allahu akbar.
Dala yan uwa, barin sake sawa dai ku ƙara jin abin da kyau da ya faɗa. Ba yawa, minti 1 ne.
Salli wa sallam da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Amin tazakuri jiranin bizi salami mazajta jam'al jara min muqlatin bidami. Sanda ya sha girki sai ya ce, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hudusil hadithil amami. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Ana karanta wannan maulidi ko ba karanta? Kai, ina malama aqida, shirka ce ko ba shirka ba ce? Da Allah malami ne ya rubuta alburda? Wallahi jahili ne. Wani dan amore ne kawai, wani dan bambadanci ne ya rubuta ta.
To jama'a, kun ji jahili ne yake tambayan jahilai, yana tambayan sa wai ana karanta wannan a wajen maulidi ko ba karantawa? Shin malami ne ya rubuta ko jahili ne? Sai suka ce ai jahili ne. Jahili yana tambayan jahilai. Jahili ya tambayi jahilai wai ana karanta wannan a wajen maulidi ko ba karanta? Suka ce ana karantawa. Da Allah shirka ne ko ba shirka ba ne? Sai su jahilan sai suka ce shirka ne. Cewa ya fa maulaya salli wa sallim Da'iman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Da kanshi ya faɗi wannan, ba wai gaya mishi akai ba. Da kanshi ya ce maulaya, ya mahalicci na, ya majibincin lamari na, salli maulaya salli, kai salati, maulaya salli wa sallim, kai tsira, kai gaisuwa, kai taslimi, maulaya salli wa sallim da'iman abadan. Kuma wannan salatin ya zama da'iman abadan sarmadan, babu ranar tsayawa. Ma'ana Allah kai ta yi wa annabi salati, babu ranar da zaka tsaya. Ala habibika, kai wannan salati kai wa masoyinka. Su a wajensu manzan Allah ba habibullahi ba ne. Su a wajensu manzan Allah ba masoyin Allah ba ne, ba shine habibullahi ba. Su aqidan su haka take. Su a wajensu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine habibullahi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine habibullahi ba su a wajensu. Ala habibuka khairul khalqi, sai ce kuma shine fiyayyen halitta. Dan Allah, dan annabi Muhammadawa, masoya annabi, waye fiyayyen halittu? Manzan Allah ne. Manzan Allah shine fiyayyen halittu kullihimi, kuma baki ɗayan su. To dan Allah, dan annabi, a wannan abun akwai shirka? Ina shirkan yake? Baiti aka rubuta, baiti 160, sai ya tafi can baiti na wajen 80 da wani abu. Ya wuce baiti na ɗaya, ya wuce na 10, ya wuce na 20, na 30, har ya kai duk wannan ba shirka ciki ba. Sai da aka je baiti na 80 da wani abu, sai aka ce wannan baiti a na 100 kai da wani abu, sai aka ce wai wannan baiti wai shirka ne. Baiti ɗaya ne fa kawai aka ce wai shirka. Kuma shi ma baitin me shirkan na baitin? Me shirkan? Shirkan shine fa wai an ce babu wanda za a kama kafa da shi, babu wanda zai kama kafa, babu wanda za a kama kafa da shi sai manzon Allah. Okay, to kuma sauraron karatun nan, ku kuna da wanda ku kama kafa da shi bayan manzon Allah? Ba ku da shi kuma. Ran lahira ka je lahira ba ka da manzon Allah? Ai idan kai ne sallau sarkin sallah, kai sallah raka'a 1000, raka'a miliyan, kai raka'a trillion, ka je lahira a tambaye ka manzon Allah, baka san manzon Allah, baka da manzon Allah, wallahi duka zaka ci. Wuta za a tura ka. Wuta za a tura ka. So saboda kiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce wai sam can ka faɗi wannan abun kai shirka. Ka faɗi wannan abun kai shirka. Ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana kai shirka. Amma na gaya muku, wallahi an gaya wa Ibn Taymiyyah haka. An gaya wa Ibn Taymiyyah haka. Wallahi sun ce lafiya lafiya, Ibn Taymiyyah ya cancanci a gaya mishi haka. An gaya wa Ibn Taymiyyah wannan magana. Su fa aqidan su Annabi na yin zunubi, amma Ibn Taymiyyah ba yin zunubi. Annabi na yin zunubi, Ibn Taymiyyah baya yin zunubi. Aqidan su. Za mu zo shi ma karatu ne, topic ne mai zaman kanshi. Za mu kawo mu samu muku abin da wasu Larabawa suke faɗa da irin aqidan su. An tambaye su shin Annabi na yin zunubi? Suka ce Annabi na yin zunubi. An tambaye shi Ibn Taymiyyah na zunubi? Yace Ibn Taymiyyah ba yin zunubi. Annabi na zunubi fa, yana aikata laifi, amma Ibn Taymiyyah wallahi a aqidan Wahabiyya Ibn Taymiyyah baya zunubi, ba mai zunubi ba ne, ba mai laifi ba ne. Ibn Taymiyyah ba mai laifi ba ne, ba mai zunubi ba ne su a wajen su, a aqidan su. Sai an yi magana da ke su barayin sunna ne. Ahlus sunna, ahlus sunna. Dangala wando an tudin gemu trading company. Sai gemu da dangala wandon iskanci. A ji a samu wando ka sai ka je ka ɗauki wandon kanin ka je ka sa, ko wando ya kasa maka saboda tsabar rowa ba za ka ba kanin ka ba. Saboda kai marowaci ne. Ka ɗauki wando ya kasa maka je ka ba kanin ka ya zama, ka ɗauku wandon ka je ka ba kanin ka ya sa. Saboda Annabi bai taba saka wando ba, wando ba sunnan Annabi ba ne. Tunda ku ahlus sunna ne duk ku daina saka wando. Duk ku daina saka wando, Annabi bai taba sa wando ba. Ai ku ahlus sunna ne. Ku bar saka wando, Annabi bai taba saka wando ba. Bai taba saka wando ba alayhi salatu wasalam. Saboda haka kuma idan kuna so ku yi sunna daga yau maganku da kwarjalle. Maganku da kwarjalle kuna daurawa. Haka Annabi yake, wannan shine sunna. Sannan kuma gemun Annabi ba irin gemun ku ba ne. Gemun Annabi ba irin gemun ku ba ne. Gemun da ba tajewa ba wankewa. Gemun Annabi da yake mai sheki ga kauri kasan lihiyati, mai kaurin gemu. Gemu gwanin ban sha'awa. Ka kalli gemun Annabi, gemu ne amma yanzu ka kalli gemun wani bawahabi.
Ka kalli gemun wani, wallahi sai ka ya mai saboda tsaban kazanta. Wai su ahlus sunna, sunnan da ba a ganin girman manzo Allah, me sunnan da kansa ba a ganin girman sa, ba a ganin girman annabi, ya za zauna lafiya? An kama gaba da annabi, ku ce wai Allah ya sa idan aka je lahira mu annabin mu fake da annabin, annabin ya cece mu, ku kuma Allah ya sa Ibn Taymiyyah ya cece ku. Ku Allah ya bar ku da Ibn Taymiyyah, mu kuma Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ya bar mu da manzon Allah, ku kuma Allah ya bar ku da Ibn Taymiyyah. Saboda wani an ce annabi ya ce kaza, ku ce wai sam, ku kawo tawili. Yanzu misali in an yi magana kan maulidi, ku ce maulidi babu aya babu hadisi. In an yi tawili, ku ce san ba ku karɓan tawili. Kuma gashi ba wanda ya kai ku yin tawili, ba wanda ya kai ku yin tawili. Yanzu kungiyan ku na Izala, kuna da shugaban ƙungiya na ƙasa, ina aya ina hadisi wanda annabi ya ce a tsaye da shugaban ƙungiya na ƙasa a kawo aya ko hadisi? Mataimakin shugaba a kawo aya a kawo hadisi. Sakataren ƙungiya a kawo aya a kawo hadisi. Shugaban masu wa'azi a kawo aya. Duk ba ku da shi, duk ba aya ba hadisi. Kun je kun babbawa kanku. Kai ku yi fomin ƙungiya ma, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a ina aka samu? Ku kawo aya ku kawo hadisi. Annabi yayi? Annabi yayi izala? Abubakar yayi izala? Sayyidina Umar yayi izala? Sayyidina Usman yayi izala? Sayyidina Ali yayi izala? Duk sahabban nan ba wanda ya izala ba, ma san ta ba. Izalan da bai wuce shekara 40 ba, shekara 40 ne fa, da kaɗan ta girme mu izalan taku. Amma mutane suka zo da musulunci shekaru aro aro, ku zo kuna kafirta su. Yanzu ka duba Kabiru Gombe yana kiran a Imamul Busiri wai jahili, wai jahili. Me laifin Busiri? Dama su kwangilan da suka ɗauko shi ne su rusa tafiyar manzan Allah. Duk mutumin da ya danganci manzan Allah a rusa shi. Duk mutumin da ya danganci annabi a rusa shi. Duk mutumin da yake son annabi a rusa shi. Busiri mutum ne wanda yake ganin annabi ido da ido, ido da ido. Imamul Busiri yana ganin manzan Allah, yana ganin. Yanzu ma topic ɗinmu na ƙarshe za mu zo mu yi magana ne akan waye ma Busirin, me malamai suka faɗa kan Imamul Busiri, sannan littattafai nawa Imamul Busiri ya rubuta. Kai Kabiru, littafi nawa ka rubuta? Hidiman da Busiri ya yi wa musulunci, kai wani hidima kai wa musulunci da har zaka kira shi jahili? Kuma wai jahiltan saboda ya ce ya kama kafan manzo Allah, daga nan ne ya zama jahili. Saboda ya ce ya kama kafan annabi, shi kenan ya zama jahili. Ya rubuta littattafai, ya yi abubuwa da yawa a cikin musulunci. Kai bari mu gaya muku, bari mu karanto muku ma ɗan kaɗan daga cikin waye Imamul Busiri ma tukunna, abinda malamai suka faɗa akan Imamul Busiri. Ku ji waye shi Busirin, sannan ku ji Kabiru ya ce mishi wai jahili, wai wallahi har yana wallahi, wai wallahi jahili zai rubuta Alburda. Wannan littafi na Alburda, Alburda jahili zai rubuta, jahili zai rubuta littafin da ya fi shekara 700 a bayan ƙasa ko 800, littafin da Allah ya sa mata albarka. Ka ce wai jahili ne rubuta littafin Alburda? Ka ce wai jahili ne rubuta? Kuma har kana wallahi. Kuma ya tambayi ƴan uwansa jahilai, wai jahili ne rubuta Alburda? Sai suka ce eh jahili ne, jahili ne. Wai Imamul Busiri ne jahili. Imamul Busiri an haife shi hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hijira tana da shekara 608. Sannan yayi wafati hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya 694. Yayi wafati hijiran manzo Allah na shekara 694. Imamul Busiri ga abin da malamai suke faɗa akan shi. Suka ce Imamul Rabbani, shugaba ne wanda yake ar-Rabbani, masanin Ubangiji, wanda yake mai yawan bautan Ubangiji, wanda yake mai yawan mai da al'amuran zuwa wajen Ubangiji, kuma mai rainon bayi zuwa wajen Allah. Suka ce wal arifu samadani, sannan kuma masanin Ubangiji wanda yake maɗaukaki a Samdani. Sannan suka ce al ustazul fadil, Ustaz al fadil wanda yake mai girma, wanda girmansa idan Imamul Busiri ya zo waje baya bukatan wai sai an ce ga Busiri, a ba shi zai ce ga Busiri ya zo ba, zuwan nasa ne kawai zai labarta muku cewa eh lalle ga wani alfadil, wani mai daraja, wani mai girma ya zo wajen.
Sannan Imamu sai malamai suka ce shamsu millatin wa burhanul umma. Shamsu millatin rana ce ta shiriya, rana ce ta shiriya. Kun ji sunan Imamul Busiri a wajen malamai, ba wajen Kabiru ba. Sannan wa burhanul umma, sannan kuma hujja ne a cikin al'umma. Yace shekul muhaqqiqina, shekul muhaqqiqina, shekhi ne wanda yake abin tabbatarwa. Ya ta kowane ɓangare Imamul Busiri ya kai matuƙa gaya. Sannan wa mawahibul samadaniya. Sannan Imamul Busiri yana daga cikin baiwan da Allah ya yi a bayan ƙasa. Imamul Busiri, wannan malamai ne suka faɗa wannan. Waye Busirin da kake cewa kake kiran shi jahili? To ga malamai suna ga maka waye Imamul Busiri. Sunansa Abu Abdullahi, baban Abdullahi, Sharfuddini, shine Sharfuddini, Muhammadu shine Muhammadu, dan Sa'idu, dan Hammadu, Ashazili Al-Busiri qaddasallahu sirrahu. Sunan Imamul Busiri kenan. Sannan suka ce an haifi Imamul Busiri a wani gari da ake kira a daga farkon watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara 608 aka haifi Imamul Busiri. Sannan Imamul Busiri a wannan gari nasu, sannan ya zauna a wannan gari har zuwa lokacin da iya Allah, sannan hijira ya kama shi suka fita zuwa neman ilimi. Sannan Imamul Busiri fa hafizal Qur'an. Imamul Busiri mahaddacin Qur'ani ne. Kai da kake maganan cewa Imamul Busiri ba mahaddacin Qur'ani ne, kai fa ba mahaddacin Qur'ani ba ne. Kai ba mahaddacin Qur'ani ba ne, kai Kabiru ba mahaddacin Qur'ani ba ne. Amma Imamul Busiri mahaddacin Qur'ani ne. Amma kana kiran Imamul Busiri jahili. Wa ba'dul mutun. Sannan Imamul Mutun ba wai ya Qur'ani ya haddace ba, ya haddasa wasu matanoni na abubuwa da yawa kamar irin su hadisi da wasu abubuwa. Daga nan ya dawo Imamul Busiri ya koma Al-Azhar na Misra, ya zauna yayi karatu. A lokacin Imamu Suyuti, aikin Suyudi da astaghfirullah, Imamul Busiri aikinsa shine yayi wa malum, yayi wa sarakuna, yayi wa musu, ya musu yabo, ya musu yabo. To sannan daga nan ne Allah yana cikin wannan hali, Allah sai ya haɗa shi da malaminsa Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi ɗin nan, ya kama hannunsa ya sadar da shi, ya bashi asrarai na alaƙaƙi. Shikenan daga nan ya watsar da komai, sai ya dawo ya kama yaban manzon Allah. Ita karan kanta yaban manzon Allah alburda, alburda ana kiranta bargo, bargo shine ma'anan alburda. To wasu kuma suna cewa albur'a, albur'a saboda Imamu Busiri ya yi rashin lafiya ne na albaras, ya yi rashin lafiya na polanja, ya yi magani, ya yi magani, ya yi magani, maganin bai samu ba, ya yi magani, ya yi magani, sai tunanin shi ya zo ce, ah, to ni ina ta neman magani, na je duk wajen wasu likitoci ban samu magani ba, ga likitan likitoci manzan Allah, ga likitan likitoci manzan Allah. Shine sai fara yabon manzan Allah kawai. Sai manzan Allah kawai sai ga manzan Allah cikin mafarki, sai ga manzan Allah a mafarki, annabi ya shafi jikin, shikenan cutan kinan har yau bata. Imamu Suyudi, Imamu Busiri idan ya biyo layi, mutane da suke bin shi suna kama ni suna sumbanta saboda yadda layin yake yin kamshi. Haka malamai suka faɗa. Imam Busiri yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido. Yana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ido da ido Imam Busiri. Sannan Imam Busiri ya rubuta littattafai. Ya rubuta littafi, ya rubuta littafin da yake wanda yake mashahuri a cikin su, ba iya alburda ya rubuta ba. Muna so kai ka rubuta mana littafin da bai ma kai alburdan ba. Ka rubuta littafin ma da bai kai alburda ba. Alburda baiti 160 ne a cikin alburda. Sannan bayan alburda ya rubuta littafi, ya rubuta salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma akwai baiti ya kai 50 da wani abu, wanda yake cewa ya rabbi salli alal muqtari min mudarin wal anbiya wa jami'ir rusuli ma zukiru wa salli rabbi alal hadi wa shi'atihi wa sabihi man ladayhi ad-din qad nasharu wa jahadu ma'ahu fillahi wajtahadu wa hajaru wa lahu awaw wa qad nasaru. Ya rubuta wannan littafi, ya rubuta. Sannan a cikin alburda Imam al-Busiri ya ƙara rubuta Muhammadul Ashraful A'rabi wal Ajami Muhammadu khairu man yamshi alal qadami. La ilaha illallah. O duk wannan shirka ne. Muhammadu Ashraful A'rab, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi ɗaukaka a cikin al-A'rab wanda suke Larabawa wal Ajami da baibaye. Ma'ana a duk mutane ba kamar manzon Allah.
Muhammadu khairu man yamshi alal qadami. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen wanda yake tafiya akan digadigai. Ma'ana duk mai tafiya da kafa Annabi shine shugabansa. Jama'a, wannan shirka ne? To ya rubuta wannan baiti, shi ma baitoci ne wajen guda 18 ya rubuta. Baccin na Alburda kenan. Sannan Imam al-Busiri ya rubuta Hamziya. Ya rubuta Hamziya. Hamziyan nan baitoci ne guda 1000. Yana farawa da kaifa turqa ruqiyakal anbiya'u ya sama'an ma walata sama'u lam yasawuka fi ulaka wa qad hal sanan minka dunahum wa sana'u. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mu idan ana yaban Annabi daɗi muke ji, muna bararrajewa. Muna jin daɗi saboda ana ambatan masoyinmu. Amma a lokacin da ake ambatan Annabi, su a lokacin suke jin bakin ciki. Ba sa iya bacci wallahi. Wallahi ba sa iya bacci. Wahabiya ba sa iya bacci idan ana ambatan Annabi. Idan kana so ka burge su, ɗauko Ibn Taymiyyah, ɗauko Lan Abdul Wahhab, ɗauko Bin Baz, ɗauko Albani. Ah, za ku shirya yanzu yanzu. Eh, ai Albani ma ya inganta wannan hadisi. Eh, duk hadisi in ba Albani ba ne ya faɗa, su suna ganin wannan abun ba daidai ba ne. Hadisin ba ingantacce ba ne. Albani nan kuma batura ne ba. Batura ne. Ga Larabawa sun yi magana sun ce ba su son magana Larabawa sai bature. Sai bature. To Imam al-Busiri ya rubuta Hamziya. Imam al-Busiri ya rubuta kasida Zukrul Ma'adi, wanda yake ambatan lahira kawai da irin tsarmatakan lahira da komai da komai. Sunan littafin nasa kenan Zukrul Ma'ad. Ta yiwuwa baka taba jin sunan littafin ba ko baka taba ganin sa ba. Baka san sa ba. Imam al-Busiri ya rubuta wannan littafin. Sannan Imam al-Busiri ya yi wa musulunci aiki lokacin da duniya ta ɗauki a sabon salo, lokacin da ake so a kawo musulunci aiki, Imam al-Busiri ya rubuta littafi. Sunan littafin Lamiya ne, fi raddi alal yahudu wan nasara bi unwan al-makhraj wal muradu ala nasara wal yahudu. Ya rubuta littafin. Sannan a Sheikh Ahmadu Fahami ya maida wannan littafin ya zama waƙa. Ya maida wannan littafin ya zama waƙa, yayi shi a waƙe littafin nan. Sannan Imam al-Busiri ya rubuta Tahzibul Alfazil Amiya. Duk wannan fa wai jahili ne ya rubuta wannan littafin. Duk jahili ne. Da wasu littattafai wanda Imam Suyuɗin ya rubuta su, irin su Al-Kawakibud Durriya fi Madhi Khairul Bariya. Duka irin waɗannan littattafai ne wanda jahili ya rubuta. Jahili zai rubuta wannan littafin? Saboda kawai ya yabi manzon Allah? Saboda kawai ya yabi manzon Allah? Yanzu ga mawaƙa nan, ana waƙan siyasa, ana waƙan masu kuɗi, ana waƙan kaza. Kwanan nan na ga wani ma Malaika Jibril ya waƙa. Kwanan nan shi ba ya san wanda zai waƙa ma sai Malaika Jibrilu. Wani kuma gashi nan yana ta yawo yanzu a social media, shi kuma aljanu ya waƙa. Ba wanda ya musu raddi. Ba wanda ya musu raddi. Akwai wanda ya yi wa shaidan waƙa. Duk wannan ba wanda ya musu raddi. Amma yanzu kana taba manzon Allah, har kwanaki ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. Kabiru ya ce wai mutumin ya yi shirka su uku. A baiti ɗaya shirka uku. Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni, wai shirka ne. Wannan wani irin damsul basirati ne. Wannan wani irin jahilci ne wannan. Kuma sannan sai an zo, wai sai mutum ya zo ce muku wasu ahlus sunna. To duk sanda wani bawabi ya zo ce muku shi ahlus sunna ne, inda ni ci kwalansa. Eh, saboda ya zage ka. Saboda kai ne ahlus sunna yake so ya zo maka satin sunna, da yake barayin imani ne. Barayin imani ne. Dama Nabi ya ba da labari, zamani na nan zuwa. Za a bar masu bautan gumaka a zuwa na yakan masu la ilaha illallah. Mu riƙe Annabi an ce ba haka ba ne. Duk abin da ku in ba ku kai ba shine daidai. Saboda haka shi za muka ce za mu zo mu warware, in muka ji irin wannan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu warware shi. Za mu warware. Za mu warware. Ba za mu ƙyale ba. Saboda haka abubuwa ne guda biyu dama topic din ya ce wa Imamul Busiri jahili, ya ce kuma ba a kamun kafa da manzon Allah, wannan abin shirka ne. To mu mun kama kafa da manzon Allah, in akwai abin da ke gaban shirka ma mun yi. Idan a kama kafa da manzon Allah ko a duniya ko a lahira shirka ne, to mun yi, mun yi. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a abun girmamawa ne, abun a girmama shi ne, ko a nesa ko a kusa ga manzon Allah a girmama manzon Allah, kar a yi wasa da manzon Allah, shine gaskiyar magana.
A daina wasa da manzon Allah. Kada ku biye wa wanda suke cewa da zaran an yi magana kan manzon Allah su ce an kai annabi matsayin Allah ko an yi kaza. Kai, idan fa baka ce wa annabi Allah ba, baka ce wa annabi dan Allah ba, to duk abin da ka faɗa ka ga dama ka faɗa. Duk abin da ka ga dama ka faɗa akan manzon Allah, wallahi annabi ya wuce wajen. Saboda haka Allah ba mu manzon Allah, ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah biya bukatun mu dan arzikin manzon Allah. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yacca Sheikh Suleiman Sheikh Gambo ya biya wa Malam Kabiru Gombe karatu kenan a yayin da ya fito yake ƙara yaɗa da'awar cewa ba a yin tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato mutum ya nemi albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa kaza. Malam Kabiru Gombe ya fito ya nuna cewa lalle haramun ne, ba a yi. An ji hujjojin da Sheikh Suleiman Gombe ya bashi da kuma jahiltar da babban malamin addinin Musulunci da shi Kabiru Gombe ya ce jahili ne. An ji yacca Sheikh Suleiman Gambo duk ya ragargaje shi, ya baje shi da ruwan hujjoji wanda Imamul Busiri ya yi jika da kaka da shi. A ci gaba da kasancewa a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.